Alakanta 'yarka. Allah ya ji kan Sheikh Jafar, ya ce mai rayuwar duniya, ka shigo ka kalli matarka, ku yi fara'a, ta maka fara'a, ko ba ka bane? Allah ya ji kan irin Ibn al-Qayyim, ya ce duk wanda ya matarsa, ya sumbaci matarsa sau 7 a wuni yake yi, ba zai kamu da hawan jini ba. An gane? Sau 7 kawai. Duk mai hugging ɗin matarsa ba zai kamu da ciwon zuciya ba. Malamai ne fannin duniya suke faɗa wannan maganganu. Yanzu wani gwamnati ya dubi matarsa ma, wataƙila sunanta Zainab, ya ce mata Zainab ma, wallahi tallahi wani yanzu ya fi shekara 2 matarsa haka ba. Daga ya zo ma ka ji, "Abu, ina kike?" Ya ƙi za a yi ka ji abu. Manzon Allah ba haka yake a gidansa ba. In ya shigo, Nana Aisha sunanta Aisha, sai ya ce mata "Ya Aish." Baka ji abun ba? It is very mazalkolius ba. Amma kai ka zo gidanka kawai abu, in Aisha ne Shatu. Dan Allah, wannan burgewa ne? Kai tsakani da Allah, idan sunanka Muhammad, ta kalle ka ta ce Bello, za ka ji daɗi? Kamar sunanka Abubakar ne ka shigo Buba, za ka ji daɗi? To ka gani, tunda baka so kar a maka, to kai ma kar ka yi. Ba haka Allah ya faɗi ba? Wala hunna mislu ladhi alaihunna bil ma'ruf. Gaskiya muna da gyara. Mun shigo a suran ne fa, wai yanzu shimfiɗa ne. Ka gane, sakatare? Eh, shimfiɗa ne. In kowa zai tighten belt ɗinsa, ya gyara, ya gyara. I'm sorry to say, babu ɗa.